Wabarakatuh. Za mu yi amfani da wannan dama a taƙaice da 'yan mintunan da suka saura mana a wajen amsa tambayoyi. Za mu gayyaci ɗaya daga cikin 'yan uwa malamai international du'a cikin malamanmu da suke yin da'awa a ƙasashen Turai, Sheikh Abdallah Nazir Abdallah, wanda yake a UK, amma yana zama Abuja, yana zuwa can yana komawa. Malami ne daga cikin manya-manyan malamai a can ƙasashen Turai, Canada, America, Ingila da sauran ƙasashen Turai ɗin nan, kuma yana cikin yara matasa wanda ba su kai shekara 30 ba. Allah ya ba su dama sun yi amfani da iliminsu na boko da yaren da suke da shi, sun shiga cikin Turawa suna isa musu kalmar la ilaha illallah. Sheikh Abdallah imam ne, liman ne daga cikin ɗaya daga cikin manya-manyan masallatai a wannan ƙasa, sannan kuma ɗalibi ne na ilimi, karatun boko ya kai shi, ya yi karatunsa digiri a kan chemistry ko kuma ya yi masters ɗinsa duka a can, sannan kuma babban ɗan kasuwa ne a nan Najeriya. Sannan kuma yanzu haka yana da wa'azuzzuka da da'awoyi da yake ta yi a all universities na Najeriya da kuma waje ɗin gaba ɗaya. In ya tafi can ya je ya zauna kamar a can yake, in ya zo nan kuma shi ma dai kamar a nan ne yake. Na so ya zo wannan majalisi, ɗan uwanmu ne, muna tare da shi, saboda ƴan uwanmu ɗalibai da suke karatu na boko muna buƙatar irin ku, ku yi ilimi, ku shiga duniya, ku je ku yaɗa da'awa. Kullum muna faɗa muna maimaita, galibin wa'azinmu da da'awarmu yana tsayawa ne a iya nan a Afirka ko a ƙasashen da ake jin Hausa kawai. Amma da yawa akwai malamanmu da suna da ilimin da sun fi sauran malaman da suke turanci a duniya. Amma me yasa? Saboda ba su da language ɗin. Don haka da'awar sai ta tsaya a iya ƙasarsu da iya manɗikar da suke rayuwa. Amma akwai billions of mutane waɗanda suna jin yaren turanci na musulmi ne, suna so su amfana. Hatta kai ga akwai wanda suna zama kawai su rinka kallon actions da movement, su ga su ƙoƙarin tsintar me ake nufi. Yanzu za ku yi mamaki, muna da mutane a UK, a Ingila, America, Germany, Canada, ina ne. Wallahi wannan karatun da kuke gani, yanda kuke buɗe Riyadus Salihin nan ta ƙarƙashin wannan wayoyin da ake haskawa, lillahi azim haka suke zama, wasu a masallatansu, wasu a gidajensu, a falon suna buɗe littafin suna bin sharhi. Duk da ba a yi karatu ba sai sun ta buga waya, me yasa ba a yi ba, ko aka makara ba a fara da wuri ba sai sun yi magana, ko kuma an ce an yi ba a yi tambayoyi ba sai sun yi magana, daga nesa suke. So muna buƙatar ƴan uwa su yi karatu wanda Allah ya ba su dama, iyayenku suna tura ku je ku yi karatu a can, ku yi addini, ku je ku shiga cikin turawan nan ku yi musu da'awa. So I will use this opportunity to invite our brother Sheikh Abdallah Nazir. Abdallah, you are welcome to give us some, inshallah, minutes. I hope, inshallah, the student of Bayero University will going to benefit from your words, inshallah. Thank you very much. We are grateful. Bismillah, madam. Shigo nan, nan za ka. Ai nan masallacin suna da matsuwa. Za ka zauna kan wannan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. My respected brothers in this house of Allah subhanahu wa ta'ala, I thank Allah for giving me the opportunity to be here with you this evening of Thursday. And tomorrow is the best day of the week, which is Friday. May Allah make it easy for all of us and grant us goodness. I really don't have much to say, but Doctor has made it such that I have to speak. So my few words of advice is I will just try to Recap in 5-10 minutes what he discussed in Hausa for the English viewers that are also abroad. He spoke about forgiveness and using the book Riyadus Salihin, which was authored by one of the greatest scholars, Yahya Sharaf Imam al-Nawawi. He authored this book, and in this book there is a compilation of the hadith of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, which has been segmented based on different agendas. There is the book of Salah, there is a book of Wudu, there is a book of Tawbah, there is a book of how to even stand while praying, and so many other issues of the deen. And he discussed the issue of seeking forgiveness from Allah, the importance of seeking forgiveness from Allah, why it is absolutely important for a believer, a Muslim to start with, to seek the forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala, giving us examples of the prophets of Allah that came before Muhammad sallallahu alayhi wasallam, how they engage in seeking the forgiveness of Allah, and also Muhammad sallallahu alayhi wasallam himself, how he sought the forgiveness of Allah subhanahu wa ta'ala, which the hadith of Abu Hurairah radiallahu anhu says that the Messenger sallallahu alayhi wasallam seeks the forgiveness of Allah 70 to 100 times. 70 from Imam Bukhari, 100 from Imam Muslim. And he mentioned the importance that as a person today, that none of us, we are not even close to the Sahaba radiallahu anhum, far down the line. What is the purpose of living on earth? What is the purpose of you to be created when you don't seek the forgiveness of Allah? When Allah subhanahu wa ta'ala tells you that when you seek the forgiveness, when you ask Him for forgiveness, that is one of the closest connection you can have with Him. If you want to have a connection with Allah, you want to show Allah that you truly love Allah, then you have to follow what the Messenger sallallahu alayhi wasallam did, which part of it is seeking the forgiveness of Allah. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. A condition has been given that when you love Allah, you have to love the Messenger of Allah. When you love the Messenger of Allah, Allah will love you in return. Automatically, Allah will put a sense of understanding to direct you to seek His forgiveness, because you know that you falter. So Allah will then forgive you. So he explained with great details what the scholars have said in terms of what is afu and what is maghfirah, and which he gave the example also with a verse of the Quran where Allah subhanahu wa ta'ala says, فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ, that Allah will convert those bad deeds into good deeds. And he made mention on how it can happen. It can be as you do good deeds, those bad ones are erasing and they are filling the file up instead of getting them completely wiped out. So you are getting an exchange in a better way. And he also discussed something very important that I have also heard it once from somewhere. And when he said it, I remember the last time I heard it was maybe 2014 or 15 while I was studying. He says when Allah says, Ya ayyuhalladhina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha. Some of the people think Nasuha is the name of a person. They think is a very pious man at the time of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. So Allah is making reference to that person in the Quran. No, this is totally absurd. It's not found anywhere in the most authentic of narrations. You need to stay away from, this is a part of innovation. Because this is innovation in the words of Allah, creating something that does not exist to please a certain category of people. This is totally prohibited. So this is, in summary, what I have learned today, and mashallah, I can only say may Allah bless him, grant him Jannat al-Firdaus, and every single one of us here. I don't want to take much of your time because it's time for Salah. And BUK, I don't think we've been here before for a lecture, but we are planning something if it happens, because I was informed that they're having exams. So we are planning with the Amir of the MSSN. If it's confirmed, we will be giving a lecture on Saturday. But I'm not sure if it's this side or the other side. But whatever the case may be, that will be conveyed. Jazakumullahu khairan. May Allah bless you all. And I hope the reminder that we have learned, we will take it with great importance and also say it to other people that are not in attendance. Because the importance of knowledge is just not for us to listen to it. No. The real importance is we listen, We implement and we make sure others get to know and implement as well. That is when you will attain satisfaction and enjoy the fruits of knowledge. May Allah bless you all. أقول قولي هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazakallahu khair Sheikh Nazir Abdullah Nazir. Muna fatan yan uwa sun amfana insha Allah da abin da malamin faɗakar da mu, kuma muna yi masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, kuma ya yawaita mana irinsu. Akwai irinsa irinsa a cikinku. Kawai matsalar ku shine kuna nisantar addini wani lokacin. Na sha faɗa wa ɗalibai ko a aji muna lectures ko a karatu, ni ban ga dalilin da mutum zai ce wai din yana karatun boko wai ba zai shiga harkar addini ba. Yanzu wannan malam mai kai ba chemistry kai ba, gaya musu da Allah. Faɗi abin da kai da Allah su ji, gaya musu daga master da digiri ɗinka mai kai, gaya musu dan Allah.
For my degree, I studied chemistry with forensic and analytical science, which is a double honors, 2 degrees at the same time. And for my master's, I studied entrepreneurship and innovation management.
Yanzu akwai wata ayar da zai jawo ya kasa ja? Akwai wani hadisin da zai zo ya kasa fassara shi? Yanzu wannan ka yi haƙuri zan ce ma yaro, saboda baka da farfara. Yanzu wannan yaron ba jari bane, ba kaya bane na alheri ga musulunci. Yanzu wannan in ya shiga cikin tura wannan zai ta musu bayanin Allah ya ce, annabi ya ce. Amma me yasa yaran mu kuke dankwafewa? Sai ku rinka baya baya da harkar addini. Ga ka Allah ya baka ilimi, ya baka fasaha, ka zo kai jihadi, ka zo ka bi malamai, ka yi ilimi, ka ci bokon, ka ci wannan. Yanzu wannan ya gaya ma harkokin da yake cin bokon, za ka yi mamaki. Allah ya haɗa mai rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.